Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Fansa kashi na 16.
Barkanmu da jimirin sauraron littafin Fansa da ke zuwar muku a tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Ina kallon SS Tafi da ya zo da wannan baƙar fuskar tashi kamar na gorilla, ya ce, "Ba mu bidiyo ɗin da ka yi." Na mahaifina ya ce wallahi ba zai ba su ba, sai dai su kashe shi. Suka yi suka yi ya hana su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ido na SS Tafi da
Ku biyo mu a sannu a sannu, za mu ɗora ne kamar haka.
A ido na SS Tafi da ya danna masa bindiga a tsakar kansa ya faɗi gurin a mace. Faɗuwarsa ce ya sa mama kukan kura ta miƙe za ta fice, suka harbe ta a ƙafa. Ita ma ta faɗi, suka yi kanta akan ta faɗa musu inda kyamarar yake. Ta ƙi, shine ita ma suka harbe ta a ciki gudun kar ta tona musu asiri. Kuka sosai PA ɗin ke yi, ya ci gaba da cewa hakan duk bai ishe su ba, sai da suka keta wa yayata haddi dukkan su bakwai ɗin, wanda ya sa har sai da ta amsa kiran Allah tsabar wahala. Kuma a ido na duk aka yi komai, duk kuma na gane mutanen da aka tafi da su. Kasa kuka na yi kuma na kasa iyo. Haka aka zo aka kwashe su, aka musu wanka, aka kai su makwancin su. Ya zama bani da kowa sai Allah. Gashi dama ba mu san inda ƴan uwan mahaifinmu suke ba. To kun ji labari na. Tun daga wannan rana na ƙullaci SS Tafi da abokansa akan sai na ɗauki fansar abin da suka yi wa family na. Tun daga ranar na tsani maza kuma na daina tsoron kowa. Dalilin da yasa na je gidan SS Tafi da bayan shekaru masu yawa a matsayin PA ɗin shi dan na rama cin mutuncin da ya mun. Yana dariya ya ce, "Na san za ku yi mamakin abin da zan faɗa yanzu. Ni ne MK ɗin nan da yake kisa gidan SS Tafida, kuma duk kisan da ake a gidan ni nake yi, kuma ni na kashe ambassador Binta da hannuna, kuma ni na yi yunƙurin kashe SS Tafida. Wallahi da na ji cewa bai mutu ba, ba ƙaramin baƙin ciki na shiga ba. Ni ne dai mutumin da ya ɗauke Fahad, kuma insha Allah yau za ku gan shi." Yana rufe baki sai ga Fahad ya shigo, wayyo daɗi. Hajiya na ganin shi da gudu ta je ta rungume shi. Nan fa kotu ya ƙara kaurewa da surutu, masu bidiyo ko sai ɗauka suke. SS Tafi da kan babu abin da yake sai sharara zufa da zaro ido kamar namujiya. Judge Muktar ya yi matuƙar farin cikin ganin ɗan nasa, amma sam ya ƙi miƙewa ya je ya same shi. Malika ma ta yi yunƙurin zuwa, amma fir 'yan sandan da ke kusa da su suka hana ta. Da Judge Muktar ya ga ihu da surutun da ake yi yayi yawa, da sauri ya buga kundin gabansa. Babu shiri kowa ya yi shiru, aka ci gaba da sauraron ƙara. PA ne ya ci gaba da magana, "Ya mai girma mai shari'a, a shirye nake da duk wani hukuncin da zaka yanke min, dan dama ni na san ba mai nisan kwana ba ne, na riga na sadaukar da rayuwata ga family na, kuma alhamdulillah burina ya cika. A shirye nake da karɓar duk hukuncin da zaka yanke min." Yana yi yana dariya ya ci gaba da cewa, "Ni na san na yi kuskure a rayuwa, kuma bana fatan mutum ya yi hali irin nawa. Ni ma sai daga baya na gane cewa haƙuri abu ne mai kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi gaskiya da yake cewa duk abin da aka mana mu zama masu juriya da haƙuri a kan shi. Na so yin hakan tun farko, amma idona ya rufe saboda raɗaɗi da zafin abin da aka min yasa na kasa ganewa. ‘Yan uwana, ina ƙara jaddada muku akan mu dinga haƙuri da duk abin da ya same mu. Wata rana an tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa menene haƙuri? Sai Annabi ya ce juriya kan baƙin ciki, yin raha ga maƙiyi, cire girman kai, karɓan uzuri a gurin da ka san babu gaskiya, yafiya ga wanda ya cuce ka. To kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da ya ce mu dinga haƙuri, wata rana zai zame mana alkhairi. Laifi kowa ana yi masa, amma masu rauni suke ɗaukar fansa, masu ƙarfi su suke yafewa. Allah ya sa ku yi amfani da saƙon da nake son isar muku da shi, amin." Bayan PA ya gama faɗar duk abin da zai faɗa, tukun Barista Abbas ya kalle shi ya ce, "Ko za ka ba mu wata shaida da zai sa wannan kotu mai adalci ta yarda da duk abin da ka faɗa ba tare da wasuwasi ko kokwanto ba?" Murmushi Bayan PA ya gama faɗar duk abin da zai faɗa, tukun Barista Abbas ya kalle shi ya ce, "Ko za ka ba mu wata shaida da zai sa wannan kotu mai adalci ta yarda da duk abin da ka faɗa ba tare da wasuwasi ko kokwanto ba?" Murmushi PA ɗin ya yi ya ce, "Ina da ƙwararan hujjoji na tare kuma da shaidata, yanzu kuma zan fito da su. Memories da cameras ɗin da Malika ta sa a gidan SS Tafi da ni na kwashe su bayan na yi aika-aikan da zan yi ranar. Disc ma kuma ni na ɗauke shi. Bayan haka ina da record ɗin ranar da SS Tafi da aka ce ya ba da aminin shi." Barista Abbas ne ya ce, "To muna buƙatar ka ba mu su don kowa ya ji irin cin zarafin da wannan bawan Allah ya yi wa wa'annan bayan Allah." Ya nuna inda su Malika ke tsaye. Babu ɓata lokaci PA ya ɗauko duk Abubuwan da ya faɗa ya miƙa wa Barista Abbas, ya karɓa ya saka memory ɗin a jikin system ya kunna, sannan ya miƙa wa Kuliya. Nan kowa ya ga zahirin cewa BA shi ya kashe Ambassador Binta, kuma shi ya yi yunƙurin kashe SS Tafida. Babu abin da ba a gani ba. Duk abin da SS Tafida ke yi a gidan shi har ranar da Malika ta ɗauki takardun kamfani ɗin shi, duk sai da suka gani. Mamaki ya cika kowa a gurin, barin ma family ɗin SS Tafida, don ba su taɓa tsammanin shi ba ne bare su yi tunani. Haka Barista Abbas ya yi ta sawa har ya zo kan ranar da SS Tafida ya ba da baban su Malika. Lokacin da aka sa record ɗin, ba ƙaramin tadawa SS Tafida hankali ya yi ba. Ba shi kaɗai ba, har Barista Sunusi sai da gaban shi matuƙar faɗuwa. Tare da tawagan SS Tafida su ma duk sai da suka razana. Nan da nan SS Tafida ya faɗa duniyar tunanin irin hukuncin da za a yanke masa. Haka dai duk Barista Abbas ya gama sawa, sannan ya koma ya zauna. Kuliya ya jima yana wasu 'yan rubuce-rubuce, sai da ya kusa kaiwa wurin 1 hour sannan ya ɗago ya fara magana kamar haka. Lauyan wanda ake tuhuma, ko kana da abin cewa? Barista Sunusi da duk jikin shi yayi sanyi, shi ma yana tunanin hukuncin da za a yanke masa a matsayinsa na lauyan da aka haɗa baki da shi don kisa. Ya miƙe tsaye ya ce, ya ma girma mai shari'a, ba ni da abin cewa. Gyara takardun da ke gaban shi Kuliya yayi, sannan yayi gyaran murya ya ce, bari mu je break mu dawo, idan kuna da abin faɗa sai ku faɗi bayan mun dawo. Ya tashi ya fice. Haba nan 'yan jarida suka yo kan SS Tafida suna masa tambayoyi. Mutane kowa ya fara fita. Barista Sunusi kam kasa tashi yayi, duk kunya ta ishe shi, haka ma SS Tafida. Barista Abbas da Barista Minal ne suka nufo inda Barista Sunusi ke zaune. Da murmushi Barista Minal ta fara cewa, duniya kenan, dama an ce abin da yake baka tsoro wata rana shi zai baka tausayi. Duk mulkinka wata rana sai ta mayar da kai ƙasƙantacce. Abin da kake ganin alkhairi ne wata rana zai iya zama maka sharri. Idan kana ganin kafi kowa, wata rana zaka ga wanda ya fi ka. Duniya fa kenan Barista Sunusi, ko zaka iya tuna furucinka a kaina ranar da muka fito a shiga kotu na biyu? Ina nasarar taka? Ai dama Allah baya barin haƙƙin wani don wani. Yau gari waye waye, waye ya ji kunya? To ina mai baka shawara akan duk abin da zaka aikata na rayuwa ya zama kana yin shi tsakani da Allah, to zaka ga daidai a rayuwarka. Barista Sunusi duk ya ji abin da Minal ta faɗa kuma ya ɗauka, shi dai bai ce da su komai ba har suka gama suka fice suka bar shi cikin gurin sai nadama da dana sani yake. Shi ma tashi yayi ya fice. Ƙarfe 2:30 na rana aka dawo daga break. Kotun ya kuma cika sosai don mutane sun kuma ƙaruwa. George Muktar na zaune hannun shi riƙe da fensil, sai bin 'yan kotun yake da kallo ɗaya bayan ɗaya har ya kai kan Malika. Yana kallon ta yaga ita ma shi take kallo. Murmushi ya yi mata mai cike da jin daɗi, ita ma ta mayar masa. Sannan ya ɗaga duban shi daga gare ta ya koma kan Barista Sunusi ya ce, lauyan waɗanda suke ƙara, ko akwai abin da za ku ce? Nan Barista Sunusi ya girgiza kai alamar a'a. Nan ya tambayi su Barista Abbas ma ko suna da abin faɗa, suka ce a'a. Kallon SS Tafida yayi fuska a ɗaure ya ce, Tafida, duk ka ji abin da aka faɗa a kanka ko? Yanzu duk abubuwan da kai me ya ƙare ka da shi? Ya kake ji yanzu? Babu abin da ke shimfiɗe a fuskar SS Tafida sai kunya. Kuma duk wanda ya gan shi ya san yana cike da tsantsar nadama. Bai iya cewa da alƙali komai ba. Shi ko Judge Muktar duƙufa yayi ya fara rubutu mai tsawon gaske. Lokaci guda kotun yayi tsit, babu ƙaran da ke tashi sai 'yan maganganu mutane ƙasa-ƙasa. Bayan shuɗewar wasu lokuta alƙali ya ɗago tare da gyaran takardun gaban shi, yana mai ci gaba da kallon jama'ar da ke zaune gaban shi, ya fara jawabi kamar haka. Ina so kowa ya nutsu ya saurari abin da zan ce. Ni Justice Muktar Garba zan yanke hukunci tsakanin Alhaji Suleiman Salisu Tafida da ke ƙaran family ɗin Alhaji Salisu Naira. Ya ɗan gyara zamansa ya ce, wannan kotu mai adalci ta kama Alhaji Tafida da laifin kisa, wanda kotu ta tabbatar da hakan kuma tare da ƙwararan hujjojinta gamsassu. Saboda haka kotu za ta ci taron shi na naira miliyan 5. Jabir, ka yi ƙoƙari da har ka iya bayyana kanka duba da rashin wahalar da mu da baka yi ba. Kotu ta yanke maka hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 5 tare da cinka taron naira miliyan 1 bisa wahalhalun da aka sa wa'annan yara suka yi. Kai kuma Alhaji Tafida, kotu ta yanke maka hukuncin life in prison tare da taron naira miliyan 5 kacal. Sai da ya ɗan numfasa ya ƙara da cewa, Barista Sunusi kuma idan an gama shari'a zaka karɓi hukuncin ka bisa daidai da laifinka.
Don masu hali irin naka su ma su gyara. A ƙarshe ya ce mai ƙara da wanda ake ƙara suna da damar ɗaga shari'a idan hukuncin bai gamshe su ba. Ya buga kundin gaban shi, ya haɗa kayan shi, ya miƙe ya fice. Bayan fitar alƙali kotun ta kiɗime da hayaniya, su Nabiha, Nur, Anti Fatima babu abin da suke sai kuka da Allah wadai da hali irin na mahaifinsu. Ikon Allah, yau ga SS Tafida yana ƙwalla a lallai yayi nadama. Malika ko Kasa koda motsi ta tsabar farin ciki. Barista Minal ce ta nufo inda take ta miƙa mata hannu tana murmushi ta ce, "Congratulations Malika, you are free now. Allah ya ƙara kare gaba." Wani murna da farin ciki Malika ta tsinci kanta ciki. Ba shiri ta runguma Minal tana cewa, "Thanks for your help me, Barista Minal. Allah ya biya ki da gidan aljanna." Murmushin Minal ta ce, "Amin Malika, ni zan wuce Bauchi." "To Allah ya kiyaye hanya, ki gaishe min da Barista Fati, insha Allahu zan kawo miki ziyara," cewar Malika. Minal ta ce, "Insha Allahu za ta ji. Na tafi kar na yi dare, sai kin zo." Nan suka yi sallama. Fitowa su Malika suka yi daga cikin kotun, kowa sai congratulation yake musu. Yan jarida ko sai bin su suke. SS Safi da ma an fito da su an sa su a mota sun wuce gidan yari. Su Malika na fitowa ta ga Fahad, kasa ɓoye farin cikin da take ciki ta yi sauri ta je ta rungume shi tana, "Welcome home yayana, I miss you so much. Alhamdulillah tunda Allah ya dawo min da kai lafiya. I love you to the moon and back, to infinity and beyond, forever and ever." Da sauri Fahad ya sake ta yana kallon ta ya ce, "Me kika ce, Diana?" Sai a lokacin ta ji kunya ta kama ta don ita duk bata san ta faɗa ba. Rufe idonta ta yi wai ita kunya. Ta ce, "Babu abin da na ce yayana, ka daina ce min Diana, sunana Malika." Ta ɗan yi murmushi ta gudu gurin su Hajiya don kunyar shi take ji. Bayan shekara 11, abubuwa da dama sun faru, ciki har da auren su Malika da su Nabiha, wanda a halin yanzu har da yaransu, inda Malika ta auri Fahad, Zara kuma ta auri Barista Abbas, Ahlan ma ta samu wani mai son ta ta aura. SS Tafida kuwa Allah ya masa rasuwa sakamakon ciwon zuciya da ya addabe shi da kuma tsantsar wahala da yake sha a gidan yari. Kausar kuma har ta yi graduation a jami'ar Bayero da ke garin Kano a fannin lafiya. Yaran SS Tafida sun yi nadama sosai kuma yanzu sun zama cikin family ɗin Judge Muktar. Hajiya Khadija ta samu miji ta yi aure. To a gurguje bari mu leƙa family house ɗin su Malika. Gida ne katon gaske Judge Muktar ya gina na alfarma, duk wanda ya ga gidan kasan gidan attajirin mai kuɗi ne wanda naira ta zauna masa. Wasu fararen yara da baƙaƙe na gani wurin su shida sai wasan guje-guje suke a farfajiyar gidan gwanin ban sha'awa. Ga dukkan alamu jikokin gidan ne. Wasu na gani mace da namiji farare sun yo wurin gadin ɗin gidan suna guje-guje, macen ba za ta wuce shekara 5 ba, shi kuma namijin shekara 7, kuma kaman su ɗaya da Malika, hakan ya sa na gane cewa yaranta ne. Cikin gidan na ƙarasa kai, abin da na gani ya bala'in burge ni. Su Malika ne zaune cikin wani ƙaton falo kowacce kusa da mijinta suna hira cikin raha da jin daɗi. Judge Muktar da Hajiya suna kan kujera sai murmushi suke. Hajiya sanye da tabarau a idonta, alamomin tsufa duk sun bayyana a shimfiɗe a fuskarta. Malika na hango sai zabgawa Fahad shagwaɓa take sai ka ce wata bebi. Haɗa ido muka yi da ita, na ɗaga mata hannu fuska ta ɗauke da fara'a na ce, "Happy new life." Da ƙarfi wanda ya sa 'yan falon ɗagowa gaba ɗayan suka zuba min ido. Da murmushi shimfiɗe a fuskarta ta ce, "Thank you." Naga ta cillo min wani abu, da sauri na tafe na ga ashe makullin mota ne. Wai ni Dija baki na kasa rufuwa ya dan murna, ban san sanda na yadda biran hannuna ba. To 'yan uwana, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi. A nan nake cewa da ku alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya bani ikon kawo ƙarshen wannan labarin. Kuskuren da na yi Allah ka yafe min, Allah ka sa mutane su amfana da abin da ke ciki, amin.
Banko ƙofar aka yi sai ga ta dirko kamar wacce aka tillo. Kafin kiftawar ido har ta ƙaraso gaban Daddy, ta danne shi tana ƙara cikuikuye shi. Iya ruɗewa Daddy ya ruɗe don sosai take kurma ihu, gashi ta ƙi bari ma ya tashi zaune bari ya tambayi abin da ke faruwa. Ta wani ƙanƙamin shi tana ihu kamar wacce ake yankawa. Manaja kautsaye ya yi gefe yana ƙare mata kallo ƙasa-ƙasa yana lasar leɓe ganin yadda duk rabin fresh pop ɗinta ke waje ga santala-santalan jajayen cinyoyin ta malam. Shigowar Momi ya sa shi saurin shiga taitayin shi ya yi ƙasa da kai. Ganin shigowar Momi ya ƙara bolum ɗin ihun Zainab tana ƙara ƙanƙame shi cikin ɓarin jiki. Sa'an nan shi ma Daddy ya san me ke faruwa, hakan ya sa shi ɗagowa ya zuba mata idanu cikin fishi. Kallon da Mami ta yi wa manaja ya sa shi saurin ɗaukar laptop ɗin gaban Daddy ya rufe ya kwashe tarkacen shi ya yi musu bankwana.
Ƙayataccen littafinmu yana nan tafe. Halin mutum jarinsa, duk mai nema yana tare da samu. An yi wani zamani mai ɗauke da wasu bayin Allah.
Zamani ne mai rikitarwa, yanayi ne mai ɓata lissafi, al'amari ne mai canza yanayi.
A dalilin ganin da ta yi ya ja mata ta shiga wani yanayi na ban tausayi. Ya yanayin yake? Ra'ayi ne ko son zuciya? Mu kasance da ku a wannan littafin domin jin wainar da ake toyawa.
Littafin nan
Ƙaddararmu.
Ƙaddarar